Kwankwasiya Awareness.
Network ne na kowa kan jigon ƙasa ta.
Kwankwasiya Awareness Network ne na kowa, ku zo ku ji mando.
Mai girma chairman, za mu so mu ji cikakken sunanka da takaitaccen tarihin siyasarka a taƙaice, yadda aka yi gwagwarmayar siyasa kama daga farkon siyasar har zuwa yau da aka tsinci kai a wannan hali da ake ciki.
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Salisu Usman Masu, kuma ɗan siyasa ne ni a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Fagge mai albarka. So maganar tarihi na a siyasance wani abu ne mai tsawo. Ni dai na fara siyasa ne wanda za a iya cewa wane ne ni a tafiyar siyasa tun a lokacin da aka yi jam'iyyar NRC da SDP. Fortunately, a wancan lokaci na tsinci kaina a cikin jam'iyyar NRC, wanda har na yi mata sakatare lokacin muna tsohuwar ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda ka iya cewa a wancan lokaci tun daga Gidan Lemo har nan inda muke zaune a nan 'Yan Mata Gabas, mazaɓa ɗaya ce wadda ake kiranta Fagge, Fagge 2. So na yi wa wannan jam'iyya ta NRC sakatare a wancan lokaci. Allah da ikonsa tafiyar ba ta yi ɗuli da yawa ba. Don zan iya tuna dai mun kafa gwamnati a jihar Kano lokacin Kabiru Ibrahim Gaya shine zaɓaɓɓen gwamna da aka samu a wannan jam'iyya. Amma dai tafiyar ba ta yi tsawo ba, sojoji suka yi intervening. Ana nan tafe-tafe aka sake dawowa wata sabuwar dimokuraɗiyya, wadda ka iya cewa dimokuraɗiyya ce wadda take da kama da soji. Domin a wannan lokacin shugaban ƙasa General Sani Abacha shine shugaban ƙasar Najeriya. Wa'incan jam'iyyu da aka yi su DPN, irin su Center Party, irin su, me sunan jam'iyyar nan ne? UNCP. To ni na tsinci kaina a cikin jam'iyyar DPN a wancan lokaci. Kuma tun a wancan lokaci na fahimci wane ne Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Domin ba zan manta ba, ni ne sakataren DPN na tsohuwar ƙaramar hukumar Nasarawa a wancan lokaci, kuma na kasance ɗaya daga cikin mutanen da suka gamsu da ɗabi'un Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso tun a wancan lokaci. Therefore, ina ɗaya daga cikin sakatarori na ƙananan hukumomin jihar Kano wanda suka mara masa baya tun a wancan lokaci. Don ba zan manta ba, a wancan lokaci an taɓa kiran mu taro a hedikwatar jam'iyya da take a Zoo Road. Aka gaya mana cewar ya kamata mu fahimci cewa ita wannan jam'iyya ta DPN jam'iyya ce wanda akwai masu ita wanda sojoji ne. Kuma akwai wani mutum da ake kira da Umar Barau Ɗanbatta a wancan lokaci, shi ake so a marawa baya ya zama gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin ita wannan jam'iyya. So Allah da ikonsa, ina iya tuna kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru. Ina ɗaya daga cikin mutum ɗaya ko biyu da muka ɗaga hannu muka gaya wa shugabannin jam'iyyu na jiha na wancan lokacin, a matsayinmu na sakatarori na ƙananan hukumai, da ni da wani mutum a nan ƙaramar hukumar Ungogo, wanda ya yi shugaban ƙaramar hukumar Ungogo, ana kiransa Falalu. Mu biyun nan muna daga cikin mutanen da muka ɗaga hannu muka ce ba mu gamsu da takarar Nu'uman Barau Ɗanbatta ba. Mu muna tare da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Domin idan zan iya tuna, tun a wancan lokacin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine za ka iya cewa ruhin jam'iyyar DPN a wancan lokaci.
Domin shi ne za ka iya kallo a duka 'yan takarkarin da suka fito suka ce suna neman gwamna a wancan lokaci, wanda za ka ce ya kewaye duka jihar nan. Shi ne mutumin da in ka je gabansa ya san wane ne ya zo daga kowace ƙaramar hukuma kake. Therefore tun a wancan lokaci Allah ya ƙaddara ni wato raina ya kwanta da shi saboda ganin ƙoƙarinsa da haziƙancinsa da soyayyarsa da al'umma tun kafin ya zama gwamna a jihar Kano. So tun wancan lokaci Allah da ikonsa ni ban taɓa ji a raina bana tare da tafiyarsa ba. Har Allah kuma ya ƙaddara wannan jam'iyyu wani dalili izo ya zama na babu su. Tafi tafi muka zo muka tsinci kanmu a cikin jam'iyyar PDP a 1999 tare da shi dai a cikin jam'iyyar PDP. So ni na yi shugaba a cikin jam'iyyar PDP a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Fagge. Domin ina ɗaya daga cikin mutanen da suka yi kujiba kujibar yadda kujerarsa a karo na biyu ta sake tabbatuwa cikin ƙudura na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Therefore, na yi gwagwarmaya sosai a tafiyar siyasa. Na yi na wasu abubuwan babu isasshen lokaci da zan iya ba da labarinsu a nan. 1999, mai gidana Ambassador Mahmud Abubakar Waziri shine sakataren jam'iyyar PDP na farko a jihar Kano. A wancan lokaci, in ba zan iya manta ba, marigayi Yusuf Baita shine shugaban jam'iyyar na PDP a nan jihar Kano. So na yi aiki tare da Mahmud Abubakar, Allah ya ji kansa, Allah shi gafarta masa, a matsayin sakatarensa. Duk wani kokawa da ya kamata a yi domin sanata, domin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama gwamna a 1999, kusan ni da ni aka yi shi. Na ba da gudunmawa 100% wajen tabbatuwar wannan gwamnati, domin ina iya tunawa da ni da su marigayi Mahmud Abubakar Waziri, ban san sau nawa muka kwana a ofishin jam'iyya domin tabbatuwar jam'iyyar mu ta PDP a wancan lokaci ba.
Masu tsohon sakataren jam'iyyar NRC, tsohon sakataren jam'iyyar DPN ƙaramar hukumar Nasarawa da Fagge, kuma tsohon ciyaman na jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Nasarawa, a ƙaramar hukumar Fagge, afuwan. Wannan yana nuna cewa ka daɗe kana gwagwarmaya tare da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Hasali ma za mu iya cewa kai ɗan Kwankwasiya ne tun lokacin da aka yi DPN.
Gaskiya ne.
So za mu so mu ji cewa, za mu so daga bakinka a matsayinka na masanin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shin wai wane ne ma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso? Yaya halayensa suke, ɗabi'unsa da mu'amalar shi da jama'a?
To, gaskiya tsakani da Allah, ɗan wannan takaitaccen lokaci da muke da shi, ka ce za ka yi bayanin wane ne Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ba mu da lokaci, sai dai ka ɗan faɗi abin da Allah ya ƙaddara za ka iya faɗi. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne mu a nan Kano za ka iya cewa ko macen tsari ta san shi. Ba dan ba, ba dan ba, a Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso baya buƙatar talla. Domin yau a Kano ban san abin da Allah zai yi gobe ba. Inda duk ka samu mutum 100 yau a Kano, mutum 90 da wani abu Kwankwaso suke yi. Kuma ba wani abu ne yasa ake yin Kwankwaso ba. Yana da halaye ne wanda duk komin ƙiyayyar ka da shi, in an zo fili na gaskiya dole ka faɗa. Rabi'u Musa Kwankwaso ba maƙaryaci ba ne ba. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba mayaudari ba ne ba. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba maciyin amana ba ne ba. Sanda duk ka gina amana da Rabi'u Musa Kwankwaso, in Allah ya yarda za ka same shi a kanta. Sanda duk ya amsa maka ya ce zai yi, zai yi. Idan ba zai yi ba, ba zai yi ba. Sannan maganganun Rabi'u Musa Kwankwaso maganganu ne wanda yake idan ka kalle shi yana da damuwa a tattare da jihar Kano da ma ƙasar baki ɗaya. Therefore, a ɗan wannan takaitaccen lokaci da muke da shi, ka ce za ka yi bayanin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso gaskiya ba mu da lokaci. Amma dai mutum ne wanda idan Allah ya taimaki Najeriya ta yi miji da Rabi'u Musa Kwankwaso, to wallahi azimu mutanen Najeriya su je su zauna su yi raka'o'i na sallah su gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ya azurci Najeriya da wani jajirtaccen mutum wanda ƙasar nan za ta amfana daga ɗimbin fasaha da yake da shi. Kafin zuwan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso jihar Kano a matsayin gwamna, ai za ka iya cewa Kano kamar ma ba ta taɓa sanin wani gwamna ba sai a lokacinsa. Irin abubuwa na alhairai da muka gani bace-bace ga su nan ba za su ƙirgu ba. Idan ka ɗauki yanzu titin nan da muke maganan nan, ni ɗan mazaɓar Rijiyar Lemo ne. A zamanin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake gwamna a jihar Kano, ba za ka sami gulob ƙwaya ɗaya na lantarki a nan titin wanda za ka ce wanda baya ci ba. Idan ka biyo wannan titin bai da bambanci da rana da dare. Amma yau ka je ka kalli titin ka ga yadda yake mana. Abin takaici, tun daga gidan Baban Gwari har Mil 9 a yanzu da nake magana nan da kai babu gulob ƙwaya ɗaya da yake ci. Wasu jigajigan falwayoyin lantarkin ma motoci sun ture ba a zo an mai da su. Ka kalli irin ɗin dubun dubatar yaranmu da ya ɗiba 'yan jihar Kano ya kai su waje suka yi karatu. Ya ilahi, wannan mutum baka ce masa ka gode ba, har yaushe ne za ka gode wa Allah? Yanzu kalli abin da ya faru a wannan zaɓen na baya-bayan nan. Yadda zaɓen ya zama, in ka je gurin sai kai Allah wadare ma da zaɓen, babu kowa. Yanzu polling center ɗina inda nake zaɓe, sanda ike gwamnati idan aka ce a fito sai ka samu mutum 3,000, 4,000 a gurin. Amma ana wannan zaɓen na tafi tsegumi don in je in gani da idanuna, babu kowa sai ƙananan yara wanda su ma bai fi ka irge su. Therefore, ina gaya wa al'ummar Najeriya, mu Kanawa mun san waye Rabi'u Musa Kwankwaso. Alfarma Annabi da Alƙur'ani, ni na san cewar idan Kano ce za ta yi determining wa zai zama shugaban ƙasa, 99% na al'ummar jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso za su zaɓa. Therefore, muna ta kokawar ne yanzu mu gaya wa duniya waye Rabi'u Musa Kwankwaso saboda sauran abokan zamanmu na ƙasar nan waɗanda suka fito daga sassa daban-daban.
Mai girma ciyaman, lokacin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi mulki, ya taka rawa a fannoni daban-daban kamar irin su ilimi, tsaro, noma, haɗin kai, samar da ayyukan yi, lafiya, tattalin arziki da tsaftace ita kanta siyasar. So yanzu an wayi gari cewa, mai girma ciyaman, abubuwa duk sun zama abin da suka zama a wannan ƙasa tamu, musamman a jihar Kano. Shin me za ka ce a kan irin gudunmawar da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayar, musamman ta fannin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa, kasancewa yanzu gashi kowa yana kuka, kowa yana tsitsi, abubuwa sun ta'azzara?
To, gaskiyar magana shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala, domin duk irin baiwar da yake so Allah ya masa, ya masa daidai gwargwado. Domin yanzu a nan jihar mu ta Kano, kai ba ma jihar Kano ba, a nan North West a yanzu duka duniya ta sani cewar in dai zaɓe ake so a ci a ƙasar nan, zaɓen da talaka zai fita ya dangwala ƙuri'arsa ya dawo gida yana murna ya zaɓi wani sahihin mutum, to ai baka da wani wanda ya wuce Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma maganar ka ce Rabi'u Musa Kwankwaso gudunmawar da ya bayar a jihar Kano, ai ba ta irguwa, na faɗi a baya. Gudunmowa ga ta nan baje-baje, babu wani guri da za ka bi a jihar Kano inda za ka yi tafiya wadda ta kai ta kilomita guda baka ga wani abu da Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a jihar Kano nan na alkhairi ba. Therefore, bayan tafiyarsa, lillahi wa rasulihi, mu mun tsinci kanmu a cikin wani irin yanayi wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matsalar yau da Kano ta tsinci kanta a ciki, ba ma fatan Allah ya ƙara maimaita mana irinta. Kuma da yardar Allah, in Allah ya yarda, wa'annan mutanen an rufe babinsu a tarihin siyasar Kano State da Najeriya baki ɗaya. Zaɓen.
2023 shine zai tabbatar da wannan abin da nake gaya muku a halin yanzu.
Duba da dukkan bayanan da ka gabatar da halayya da ɗabi'u kyawawa na Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a yau Najeriya ta tsinci kanta a cikin wani irin hali na ni'yasu da ma jihar Kano gaba ɗaya, inda harkokin mulki suka taɓarɓare, tsaro ya lalace, ilimi da sauran al'amura da ɗan adam yake da buƙata suka taɓarɓare. Sai gashi an wayi gari duk da wannan hali da ake ciki, zaurawan kujerar shugaban ƙasa, mulkin shugabancin ƙasa sun fito daga ko'ina, amma mutane kudu da yamma, gabas da arewa na Najeriya sun yi ittifaƙin cewa zaɓi ko kuma mafitarsu shine Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. To a nan wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Awareness Network KAN za ta so ka bayyana ma duniya menene dalilin da mutane suka ce ne wai Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine mafitarsu a Najeriya.
To ai bai kamar zuwa kake aiki. Mutumin da an jarraba sha so biya jihar Kano, an ga mai yi wa jihar Kano. Yanzu kai ka taɓa sanin akwai gwamnati a jihar Kano in banda lokacinsa? Ai mai kamar zuwa kake za ka aika. Kuma makasudin ai barin mu jam'iyyar APC muka dawo PDP shine alƙawurkan ai da aka ɗauka wa mutane cewar idan Allah ya sa an kai ga nasara ga abubuwan da za a yi wa talaka. Ai rashin yin su ya sa jagoran ya ɗebo mu daga APC ya ce mu dawo gidanmu. Dama PDP ai gidanmu ce. A wancan lokaci ma Allah ne ya kafa PDP, shi ya kafa kayansa. Da muka yi wani dalili ya sa muka bar jam'iyyar nan muka koma APC. Yau an waye gari ganin abubuwan da ake ke faruwa a ƙasar nan na ba daidai ba, domin duk abin da za ka yi na ba daidai ba to ba zai yiwu ka yi da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ba. In za ka iya tunawa, ai he was a board member a wannan hukumar ta Niger Delta, amma ganin ba daidai ɗin da ake yi ba, ba wani wanda ya tilasta masa ya bari. Ya ce shi ba zai iya zama a cikin wani wuri wanda ake yin ba daidai ba, kuma ina kallo yana ji ina gani ana yin ba daidai ba. Tarihi zai tuna cewa da shi aka yi wayannan abubuwa. Wannan ta sa i bari. Mutane nawa ne irinsa a ƙasar nan wanda suke riƙe da gundumemiyar kujera irin wannan za su bari saboda damuwarsu da ƙasa? Ya fi ka zo ma ka ce wane ne Rabiu Musa Kwankwaso, mu dai a nan jihar Kano kana ɓata wa kanka lokaci ne. Mu mun san waye Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso a jihar Kano. Kuma in dai jam'iyyar PDP tana son ta haifa wa kanta ɗa mai idanu, to shine a zauna ma a yi maslaha a ce Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso shine ɗan takararta na shugaban ƙasa a zaɓen 2023. Da ka ce shine ɗan takara, ina gaya ma kamar ɗauki ɗora ne. Talakan Najeriya zuwa zai ba Rabiu Musa Kwankwaso ba. Za ka je ka ɗauko mutanen da ba a san su ba, in ma kuma an san su me suka yi wa ƙasas, in ma sun tsinci kansu a gwamnati me suka yi in ban da ɓarna. Yau yadda wannan gwamnati ta jihar Kano ta tsani Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da yana da wani kashi a gindinsa da yanzu sun binciko wannan kashin. Amma an yi an yi babu gurin. An buga an buga babu. Therefore in dai kana son PDP ta yi nasara, to kada ma ka ɓata wa kanka lokaci ka ce Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso shine ɗan takarar mu shugaban ƙasa. Ina tabbatar maka idan haka ya faru, overwhelmingly za mu ci zaɓenmu. Tun daga national abin da ya zo har yanzu a ce Rabiu Musa Kwankwaso ina takara ta shugaban ƙasa a jihar Kano, har ka rinka tunanin wata jam'iyya za ta ci akwatu. Ina tabbatar maka mu dai a nan jihar Kano yau aka ce Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ne ɗan takarar shugaban ƙasa, babu jam'iyyar da za ta iya cin akwati ɗaya duk faɗin jihar Kano. Therefore soja malamin kansa, ya kamata al'ummar ƙasar nan mu yi wa kanmu karatun ta nutsu. Mutanen nan dai an gwada su an gani, an ga irin halin ni yasin da suka jefa ƙasar nan. Yau ƙasar nan yanzu zan iya tuna a lokutan baya iwar haka idan ina so zan ɗauki mota ta in tafi Kaduna, zan ɗauki mota ta in tafi Abuja, zan ɗauki mota ta in tafi duk inda nake so a ƙasar nan. Amma yau ko kura aka ce ka tashi ka tafi wannan lokacin, kai ka san cewa kana tararrabi. Babu tsaro a ƙasar nan, tattalin arzikinmu ya lalace. Idan da kana rayuwa da naira 2,000 ko 3,000 a gidanka, ina iya tuna da ni in na waye gari ina da naira 3,000 ta ishe ni in ci in sha tare da iyalaina. Amma yanzu wannan 3,000 ta yi multiply wajen 4 to 5 times.
Abin da kake siye ₦10, it is now ₦50. Abin da kake siye ₦50 ya koma 250. Ya ilahi, wace nasara za ka iya nunawa ta wayannan mutanen a wannan ƙasa? Ai da ka tuna su sai dai ka tuna ɓacin rai, sai dai ɓacin rai ya zo zuciyarka. Yanzu nan na dawo daga Daura, billahi lazi la ilaha illa huwa, ina gaya maka, duk inda na ɗan ji, na ɗan ga an taka birki, motar gabana ta taka birki, sai in ji gabana ya yanke ya faɗi, domin ina ji a raina cewa wani abu zai iya faruwa da ni. Zafi wa'annan mutanen, ina gaya ma, kamar sun game wa Rabi'u Musa Kwankwaso campaign ne. In Allah ya yarda, Injiniya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine zai zama ɗan takararmu na shugaban ƙasa a wannan jam'iyya tamu mai albarka ta PDP. Kuma in Allah ya yarda, ka kira shi shugaban ƙasar Najeriya inda ya samu tikiti, cikin yardar Allah.
Tsohon sakataren jam'iyyar NRC Nasarawa da Fagge, tsohon sakataren jam'iyyar DPN Nasarawa da Fagge, sannan kuma tsohon ciyaman jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Fagge. Muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Awareness Network, wadda ake ma laƙabi da KAN, ƙarƙashin jagorancin Comrade Awal Muhammad Fage, za ta so ta samu shawarwari da gudunmawa da ƙarfafa gwiwa daga gare ka domin ƙara inganta ayyukanta don a kai ga nasara.
To, ita wannan ƙungiya ina cikinta, ina ɗaya daga cikin dattawan wannan ƙungiya. Kuma wannan ƙungiya Allah ya albarkace ta da mutane zakakurai wanda ni na san su. Mutane ne waɗanda in suka yi da za su yi kowane irin al'amari ne, ba sa yin sa da wasa. Kuma ina tabbatar maka, cikin yardar Allah, wannan ƙungiyar za ta kai inda mu da muke yin ta ma ba mu san za ta kai gurin ba. Domin idan ka ɗauki Comrade Awal, na san shi mutum ne haziki wanda duk abin da ka sa shi zai yi shi tsakani da Allah, bil haƙƙi da gaskiya. Mutum ne wanda yake baya bacci a lokacin da ya ɗauka wa kansa responsibility na gudanar da abubuwansa. Haka sakataren ita ƙungiyar Bashir, shi ma in ka kalle shi haziki ne. Haka a ɗaiɗaikun mu in ka kalle mu, ai duka mun fito daga wurare daban-daban. Kowa idan ka kalle shi za ka ga cewar mashahuri ne kuma haziki ne, jajirtaccen mutum ne daga inda ya fito. So wannan ƙungiyar tamu, in Allah da za ta je inda ba mu yi zaton ba za ta je ba. Domin dai yanzu a siyasance, a tafiyar Kwankwasiya, ka iya cewa ni dai a yanzu ban ga ƙungiya makamanciyar irin tamun nan wadda take yin abubuwan da muke yi ba. Kuma da yardar Allah, wannan ƙungiya tamu sai ta yi reaching duka jihohin Najeriya 36 da muke da su, har da Abuja, nan da ɗan wani lokaci ƙanƙani in Allah ya yarda.
So, alhamdulillah, mai girma ciyaman, na wannan tattaunawa tamu ta zo ƙarshe. Muna godiya ƙwarai da gaske a madadin members na wannan tafiya, Kwankwasiya Awareness Network, ƙarƙashin jagorancin Comrade Awal Muhammad Fage. Muna godiya ƙwarai da gaske, mai girma ciyaman. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu nasara.
Amin, na gode.
Sako na katafariyar ƙungiya ne na miko, Kwankwasiya Awareness Network, kun ji sako. Kwankwasiya kan ta ƙasanmu ita ce ta leko. A ƙarƙashin shugabancin Kwamar da Awwal Muhammad. Tafiyar Kwankwasiya ba za mu ki da kawaya ba.